To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na takwas. Barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan ɓangare na tattaunawa da bakuwar da muke tare da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To mun je ji yadda wannan baiwar Allah take shiga da fita game da labarinta, har ma ya kasance fa wancan zuwa da ita kakarta ta yi, ta ɗauko ta ta taho da ita gida, duk da ɓoye mata da ita wannan mariƙiya ta ta yi akan cewar bai kamata ta tafi da ita ba. Har ma ya kasance a wannan gida akwai wata wacce ta ce ita kuma wato daga inda ta taho daban, sai aka tashi mata aure, a inda aka ce to a yanzu ma a tafi da ita wannan baiwar Allah ta riƙe ta a can. A haka dai aka tafi, sai dai kusan ta ƙara fuskantar matsaloli a wannan waje. To daga baya dai kamar yadda aka saba can a baya, a nan ma ta gaya mana cewar kusan rigima ta ɓarke a wannan gari. Sai ya kasance wannan miji nata ya sawo su a mota ya kawo su gida. To daga baya dai bayan wannan gari komai ya sassaita, ita wancan wato yaya tata wacce ta je tana zaune a gurinta ta koma. Al'amarin kuma da yasa daga baya sai ita mahaifiyarta ta dawo suka ci gaba da zama da mahaifinta. Ma'ana dai tsakanin mahaifinta da mahaifiyarta an daidaita. To a nan ne dai ita mahaifiyarta ta ce to aiko tunda ana ta kai ta riko, to a yanzu fa ita ma sai an biya ta, domin sai an kai ta danginta ita ma riko din. Nan take ko ta ce aka kai ta wajen kakarta, ma'ana wacce ta haifi mahaifiyarta. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na takwas, sai ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa a cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na takwas.
Na'am, alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraro, ina yi muku fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya.
To a shirin da ya gabata mun ji kin ce tsakanin mahaifiyarki da mahaifinki komai ya daidaita, an dawo an ci gaba da zama. Har ma kuma ita mahaifiyarki ta ce to ita ma fa yanzu sai an biya ta, ma'ana ita ma fa sai ta ba da ke riko a wajen danginta. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu sai mu ɗora. Ya aka ƙare bayan ta ba da ke?
Can dama gaskiya riga ce.
Fulani ne kenan.
Eh, Fulani ne. Aka ce to dama wanda yake musu kiwon shanu, wanda yake musu gaina ku baya nan.
Kiwon shanu kuma a can zaki yi kenan.
Eh, gaina ku shine ka ba mutum shanu dinga ma kiwo kana biyan sa, shi ba dan gidan ba ne, ka ɗauko shi haya kenan. To sai suka ce baya nan yanzu, kur in zo tun na dan girma sa mai tafiya a haɗan da yaran makota mu dinga kaɗa shanu tare a tafi da awaki. Je zauna nan ma muna tafiya kiwo da safe ƙarfe irin 9 mu tafi, muka tafi mu je za mu da sai ƙarfe 6 na yamma.
To su sauran da kuke tafiya maza ne ko mata?
Akwai maza akwai mata, saboda gwargwadon mutanen gidanku. Wani gidan ba su da ɗa namiji kwata-kwata, kuma shanun bai kai a ɗauko wanda za a ɗauko a dinga biyan sa ba su kai wannan yawan ba. Wasu kuma mata suke da shi, wasu kuma maza suke da shi. To kurun abin da ya sauka kurun sai ka wani ma jikan gida ne, kamar ni jikan gida ce ai, ba a gidan nake ba, wata ce yar gidan. To haka muke tafiya da su mu ta hira a hanya. To shi ma tun bana gane me suke faɗe, to shi ma sai na zo kuma na fara fikin ɗin fulatanci.
A nan ɗin ma?
Eh, tunda ai suna akwai ba su jin Hausa ai, sai dan ina magana su sai su shiru.
Masu ɗan ji sama sama kuma su dinga amsa min, ni wani abin bana ganewa, su ma nasu bana ganewa. To daga baya dai suka ɗan fara jin Hausa, ni kuma sai na ma na fara jin Fulatanci din, tunda da shi suke magana.
Fulatanci. To shi a wannan gida kaman shanun da kike kora da tumakai za su kai nawa?
Ke tumakan sun fi shanun yawa. Fararen nan ba akwai ba tumaki. Akwai tumaki, akwai awaki. Tumakin sun fi shanu yawa kuma sun fi akwai yawa, kuma sannan sai kare.
Har da kare kuke tafiya?
Kare da muke tafiya da shi saboda tsaro. Ba dan tsoro ba.
To amma karen yana yin tsaron?
In akuya cikin nan ma ta shiga wata garke, zai tafi da gudu sai ya dawo da ita. Da an An ba shi training, eh, kuma sun faɗa min sunan da ake gaya masa karen, saboda ni ma na zama 'yar gida yanzu, kuma zai gane da gobe.
Shi wannan karen?
To kuma in ne masa wannan kalmar da ake masa ta gidan, to ya san in gidan ce ni. Ba ni da shi ba cin amana. Na biyu, in na ga kamar irin abun da ake ci da damun daji, sun faɗa min yaran da zan faɗa masa ya tafi da, kuma in cuna mai shine mai bismillah, sai in cuna karen gurin sai ya tafi bije ya kamo.
Kuma yana kamowa?
Yana kamowa. In an ga na ci ne a ci a yanka shi, in ba na ci ba ne kuma a bar shi a gurin zai mushe.
To nikan ga Fulani misali suna tafiya daji din da sanda da kuma wani lokacin addama a rataye. Ke ma hakan?
Eh, ko wuka ba? Eh, amma ni ya daɗe kafin aka bani gaskiya, ba lokaci guda aka mun ba, amma dai an ba mu kare, kuma sannan abokan tafiya ta su kuma ana ba su, saboda su sun daɗe abin, suna da abin da muna suke shanun a tare, nasu dan yi haka, nawa haka, nasu haka, to sai kuma haɗa a bishiya ɗaya mu ukun duka ko mu huɗu, sai mu ɗan yi hira a gurin shanu kuma muna kiwon su, sai dai muna ɗan sa ido in za su barna mu kai musu hari ko ai musu wani yare. To sai ga saniya ta ɗan shiga taitayin ta, kana shiga lambun mutane ko gona haka, in kuma an cire amfanin gona to sun fi watayawa lokacin kai ma za ka kai bacci ma ka sake su ma kai ta bacci.
Har bacci sai ku
Bacci za ka yi, saboda ba gurin da kake tunanin za su shiga wurin su yi barna, ka ci in sun ci sun ci kai baccin kai kuma sai ka kaɗa su gurin ruwa, sai su je su sha ruwa, daga ruwa kuma sai a hawo labi sai a dawo gida.
Nikan ga Fulani suna sa wani takalmi daban, ke ma shi kike sa?
Eh, na roba. Eh, yanzu haka akwai fararen su kaman canvas, kuma akwai bulu, na daɗin can bulu ne da wasu kaloli daban masu roba mai kwari da fafiyar roba haka.
Haka kike sakawa?
Za ka je sai maka size ɗinka sai a baka, saboda yana in za ka gudu baya fita. Kuma sannan in wani ƙwaro zai cije ka ma zai wahala ya same ka har da ya yi penetration ɗin takalmin, kuma ka ita kama wani kunama ko wani kan maciji za ka taka shi takalmin, saboda roba ce da fafiya. Ya ɗan ƙwari gaskiya, kuma zai sa kai gudu. Kuma muna jin yunwa, za ka je ka wanke takalmin a cikin ruwa, sai ka zo sai ka tatsi nonon saniya a cikin takalmin, sai ka kurɓe kaman kofi, sai ka wanke takalmin sai ka mai da shi kafarka.
Duk tatsan nonon saniya ɗin duk kin iya?
To ai za ka iya, saboda in ma baka da ka ja saukorin yunwa cikin ka, saboda babu kofi ai. To sai ka ɗauko takalmin ka nan wannan sau cikin, sai ka wanke shi, sai ka ringa tatsar nonon, in ya ɗan cika a cike ɗan taro, sai ka kunkuɗa abin ka, sai ka wanke takalmin ka saka a ci gaba da kiwo kawai.
To kenan wajen tafiya kiwo ɗin ba kwa tafiya da abinci?
Abinci na ci haka? Tangible abinci? A'a, tangible abinci ba a tafiya da shi, sai dai a baka jallo, ka ɗora ruwa, jallon ma kan sha na dima, a fafe shi ɗacin ya fita, to sai ka ga shiga shi ruwa, saboda wani lokacin ruwa na wahala, to sai ka tafi da ruwanka, sai ka dinga tafiya. Kuma akwai kanya, akwai dinya, in ka sa sanda ka jefa wata danya haka ga bonji biyu sun faɗo, sai ka tsince su sai ka ci, ko kuma dinya, ko kuma wani ma za ka iya ka hau ma ko su hau maka, sai su karkaɗo kuma ku ne masu taro. Ai mai taro ma ya san nashi. Shi ta ina san ina kaɗowa, ya ji gore shi, kuma kana suna faɗuwa da haka na kai kuma kana tarawa, ka isa kuma ka kusa ƙoshi, kawai ka bi da ruwa kawai.
Kai ta sha.
Kai ta sha kawai. Akwai irin su tuwon biri, muna cire su mu ci, irin su gauɗe.
Duka?
Duk ana ci. In ka gwagwi wancan gwagwi wanda bauri wanda ɗaci wani ka ci taura, a can gurin akwai taura ma, a ga sunan da abubuwa, in ba akwai tsada, akwai irin su magarya.
Wato dai ke kin ga duniya labari.
Na ga duniya labari.
To amma ita wannan kaka taki da kika koma wajenta, tana baki kulawa sosai?
To ka san ƙauye ai sai ka zauna ma a gida kula da kai, ka san me kula me rashin kulawa, tunda tafiya a kiwo kake yi. Kin tashi kin tafi ƙarfe 7 na safe zuwa 8 ka kin tafi, kin ci dumame, kin tafi ko kin sha bururu ko wani dambu haka.
Me bururu?
Bururu ana samun gari ne na dawa, sai a dama shi, a dan kwaba shi haka ya ruwa, sai a ɗauko ruwan zafi sai a juye akai. To sai a juya, za ka gan shi kauri kamar talge, amma dai bai danyi a baki ba, wani ruwan zafin ya sa ya dahu. To in kuna da hali zaka iya ka saka masa madarar shanu ko kindurmu, in ba hali kuma sai ku sha shi haka, wutar da suga wutar ba suga sai a sha. Wannan shine bururu. Wutar kuma a ci dumaman tuwo haka ake rayuwar.
To amma akwai ƙalubale a wannan wajen kiwo?
Ƙalubale ai ka ga magana kalubalen farko shine magana yunwa. Ka sha buru ko dan wake mutum ya ce ma ai dai aka je da sai kuma 6 na safe, ba kuma azumi yake yi ba, ba bari a ce lada yake nema ai kaga wannan shi na farko shine yunwa. Shanun kansu sai sun koshi kafin su samu ka samu madara a jiki. Ai in ka ci tatsar ma sai ka tatsa, iya tatsar ma bai fito ba, saboda su ma ciyayin sun bushe, rani yayi, ba abubuwan da suke ci sosai, ka gane? Kuma za su yi maka limit su ci, to an ka tatse da safe gobe za a samu.
Su.
Su
Shanun in kuka tatse da yawa ai ba za a samu komai a jikinsu ba su ma.
Don haka dai kowanne za ka ɗan tatse bakin gwargwado.
Daidai daidai wajen hannun akuya ma sai ka haɗa don ya cika takalmin.
Ka haɗa ka sha.
Ka haɗa saniya ɗan kaɗan, sai kuma na akuya mai jego sai ka tatsa, sai ka haɗa, sai ka yi muskurin, sai ka shanye dan cika takalmin kawai.
To shi ƙarƙashin saniya ake shiga a tatse nono?
Ka saka ka tsugunna sai ana tatsa. Akuyan ma haka, in ɗayan na sha kai ma sai kuma suka je ka tatsa kai ma nan ɗai ƙofar, ai ƙofa biyu ce, sai ka haɗa na saniya ɗin, sai ka haɗa, sai ka sha. To sai Sai ka sha ka ƙoshi, ko ba ƙoshi dai amma dai ka sha, kuma akwai mai zai rage maka jin ƙishirwa da yawa.
Kuma babu wani abu, sai ki sha ki ƙoshi.
In ma ka ƙishirwa kuma ga ruwanka a jallo ai. Kuma in ma ba ka ruwa ma ya ƙare, in ka je gurin shanu sai sha, sai kai maza kai sauri kafin shanun su je gurin, ka je ka kore dan ciyawa sama gurin, sai ka ɗauka dinga kurɓa.
Akwai waɗanda sukan ce wani lokacin kamar Fulani ɗin akwai dawa, jiƙaƙƙiyar dawa ko gero ne akan jiƙa in za a je kiwo ɗin. Ku wannan ba kwa wannan kenan?
Ana yin sa shi ma in ya samu. To ai ka san dawar in akwai wadatar ta, in ta shiga rumbu kuma to akwai an mata lokacin ci, ai an mata lokacin buɗe ma rumbun gaba ɗaya. Ana samu shi ma in ka duba ai faka faka ake a samu me za a ci, ko ai tuwo, za a yi tuwon masara dawa a lokacin da ba a cika cin masara ba a Fulani, sai dai dawa, ai tuwon dawa sai ku ci. To za ka zo ka same shi kuma da yamma.
To ya maganar ibada, musamman sallah a daji ɗin?
Maganar ibada a sallah lokacin kai baka san da ake taimama ba, bari ka ce bari in yi taimama, babu ruwa. Idan aula ka ina kai sallar, baka da gyalama, baka da hijabi da ka ɗauka, dama dan mara ce, in ma da gyalama ya dan mara shi dan ƙaramin dan sirrin gyalama kai dan mara da shi.
Mai sauraro zai ce to wani irin shiga kike in zaki shiga daji din?
Riga ce da zani dama kila ma daban-daban ne ma, ba iri ɗaya ba ne. Ba masu wani kwari ba ne kirki, sai ɗan kwali asalin namu dan kwali fatala na da da ka sani, fatala da ka san fatala.
Na sani.
To sai kuma in mai abin ne su ku ɗauko kuma wani ɗan kyalle sai kai ɗamara da shi. To kin fara zama ƴan mata kenan, kin fara ɗamara.
Kenan haka ake tafiya har a dawo babu sallah, tunda a lokacin kin fara girma.
Haka na fara girma a lokacin da sosai ma, alhamdulillah. Tunda na san cewa wanda zai cutar da kai sun kullun ƙara girma yake, ko da a wahala mutum yake ai ƙara girma yake da kuma hankali, ko ba haka ba? So sallah sai ka dawo ka yi ta, ba a in kai ta safiya ka tafi, in ba dai baka alajin idan ka dawo ka yi ta.
Ka haɗa kenan.
Sai daga zo ka haɗa ta.
To amma idan kika dawo su sukan gaya miki cewa ki taki sallah ko sai dai keki?
Musamman shi kakan namu zai ce kun yi sallah, ka gane tsoron da ake jin tsoron Allah ya ce abu gaskiya ba mai ba, sai a ce ku sai ku jero su kuma da ai din mun yi kuma ƙarya ce, ai kai ka sani ai.
Eh, wani lokacin ba ai ba.
To ka gaji, ka yi ta gudu kuna bin, musamman lokacin aka fara yin lambu, ka yi ta gudu kuna bin shan ka ta tarko shiga cikin ƙauyen lambun wani, a zo a ɗauko a farɗaka muku ɗan sanda ko kuma aka gurin dagaci ko mai gari a kira asalin mai shanun. To gurin waje gujin da ka shiga iyakar gonakin mutane ma ya ishe ka duk kayi tikis ka gaji.
Ke kin taɓa fuskantar ƙalubale na shanun naki ko tumakai su shiga gonakin masu noma?
Ba dai gasa, sai dai nan abokan tafiyar mu, saboda shanun sun fi namu yawa. To sun suka shiga, to muka dage sai su mu ce mu yi shiru ka a faɗa an rufe zancen. Eh, kuma sannan kada ko an tambaye mu kada mu ce shanun mu ne, mu ce shanun wa'insu bokolo ne. Akwai masu zuwa shekara ai bokolo, ai wanda shanayen su jajayen nan wanda ake ce musu bokolo. To yau to sai mu kalla wasu fulani mu ce ai su ne, sai a ce ai su ne suka abun nan din haka, ba shanun mu ba ne.
To amma idan kika je kika dawo duba da wannan zirga-zirga, ya kike kasancewa ne idan kika kwanta?
Gajiya kamar mutum ya mutu dole ai, kuma sannan gari na waya kuma zaka sake tafiya, saboda shi dan fulani ya gwammace kai kai ciwo mafaka da saniya ta ciwo.
Gaba ɗaya?
Ai saniya miro ce, madubi ce gurin dan fulani ai. Da ta kwanta ciwo gara kai kwanta ciwo. A neman wani ita fi aka ce saniya ta yi zazzaɓi ko ta kwanta ba.
Wato gwanda wani ya zo ya je ya kiwon da a ce ita saniya ce ba lafiya.
Inda saniya ta shiga Allah ya dan fara saniya da zuciyar bafulata ne. Ya gwammace shi ya dan ciwon kan fisha ya ita akan saniya ta yi ciwon kai.
To tsakaninku da gari, tunda kin ce wajen rigan Fulani ne, tsakaninku da gari akwai nisa ne?
Tsakaninmu da gari akwai nisa. Dan cin kasuwa ba mu zuwa sai dai masu kekuna da babura.
Ku ko banda ku kenan?
A'a.
Cin kasuwa ina wane mutum.
To a lokacin duk kuma kina jin Fulatancin?
Tun bana ji ma dole zan zo in fara ji, saboda yau da gobe gidan ai ba a yin Hausa ai.
Kuma su waɗanda kuke tafiya da su duk Fulani ne su ma suna?
Ba wani Bahaushe a cikin su.
Sai ke kaɗai?
Fulani ne, yawwa. To tun na yin gum in shiru bana magana ma. To today and tomorrow kaga zan fara.
Sai kika fara.
Eh, cewar ai kaza shine kaza, kaza shine kaza, kaza shine kaza, aka ce kaza shine kaza, suna abu kaza Fulatanci kaza, abu kaza sunansa kaza.
To amma wataƙila mai sauraro ya ce ina ma a ce zaki ɗan rera masa Fulatancin, wataƙila a ce ki yi gaisuwa ki ce musu barka da safiya da Fulatanci.
To ka san Fulatancin kala kala ne. Akwai wanda zaka suna cewa jam bandu, jam na shauri, na pewul, na guldu.
To me ke kika ce?
Eh, to Fulatancin Yola zaka shi da zaka ji suna cewa irin su nasare shine ya gida, sare shine gida, amma a sauran Fulatanci kuma ya ce maka na wuro.
Na wuro.
Eh.
Shine gida din.
Wuro shine gida a wani ɗaya Fulatancin. Su kuma Yola ba su cewa wuro, sai dai su ce maka sare.
To kenan ke duk da rabe-raben Fulatancin da kin iya kowane ɓangare?
Bambance bambance ina ganewa, tunda kaga mu nan sai dai a ce maka yiri Masar ɗigo, tuwon masara. Su kuma Yola sai ce maka yiri butali, ai tuwon masara.
Ba masaran ma a ciki su gaba ɗaya.
Babu maso na masara a Fulatancin Yola, sai da ce maka yiri butali shine tuwon masara. Su kuma nan sai da ce maka yiri masardi.
Kusan dai kamar Hausa ce aka ɗan cakuɗa.
Yau aka ɗan cakuɗa, amma da su Yola nasu ba su abin nan ɗin haka, su ne suke na Fulatancin irin kalan nasu kenan. To shi akwai bambance, wasu suna ce maka, za su ce maka rana, su ce mata nange, wasu kuma su ce mata shakaini.
Shakaini.
Eh, akwai ɗan bambance bambance gaskiya tsakanin Fulatancin Yola da kuma wanda ba ɗan Yola ba. Yan Yola suna Fulatancin suna alfaharin cewa shine original.
Eh, suna ɓoye wasu abubuwa ma wanda misali ba da sunansa za su faɗa da ka sani da Hausa ba.
Yau wadan su rikita ka. Yanzu ka ce butali, wani ce masarri, wanne za a gane?
Masari.
Masarri, yau wato ka gane, to shine. To Fulatancin ma akwai ɗan bambance bambance kamar Hausar Kano da kuma Hausar Sokoto, ba bambanci?
Akwai bambanci.
Good to.
To amma a wannan waje na wato kiwo, akwai wani ƙalubale da kika taɓa fuskanta wanda ba za ki taɓa manta da shi ba?
Eh, ba zan manta ba, akwai wasu zan iya cewa su sun girme mu a fitowa a kiwo ɗin ba. To su kuma lokacin kurin kame suke yi na awaki su gasa su ci.
Kame?
Eh, su kama awakin ku su ci.
A nan tafiya da shi suke koko a nan daji din suke gasa?
Da shanar su haɗa tukunya da koman su.
To sun taɓa zuwa muku kenan?
Sun taɓa kawo hari, eh. Allah dai bai ba sa'a ba, da muka zo muka yi bayani a gida aka ce gashi gashi, sai aka ce to shi ke za ɗauki mataki. To daga nan ba a sake ba gaskiya.
Tun daga wannan lokaci?
Eh, ba a sake ba.
To irin tsari da za a ce ba Fulatani yana shiga daji ana yi, ke duk an